Masu bibiyar mu ta wannan kafa, ina muku barka da warhaka. Idan mai bibiyar dukkan al'amuran da suke gudana na yau da kullum, musamman na ayyukan da'awa, a ranar Asabar ko Juma'a an gabatar da wata gagarumar muhadara a garin Kano, wadda wannan muhadara takenta shine "Ba za mu yarda da zagin Allah ba." An tattauna matsaloli musamman akan aƙidu na ɗariƙa waɗanda suke shirka da Allah Maɗaukakin Sarki, masu nuna cewa komai Allah ne. An ƙalubalance su ta hanyar idan dai sun yarda da abin da suke yi, su fito a tattauna ta ilimi, a yi munazara don fitar da gaskiya. Waɗanda suke bibiya suke sauraro za su amfana da wannan tattaunawan da ake don fito da gaskiya. Masu kallonmu da sauraronmu, wannan ta sa da yake muna zamani na social media kuma ga albarka ta sadarwa, aka sake wannan karatu. Ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan aƙida kuma suke ikirari suna kan daidai a wannan aƙida, Ɗan Anti, ya fito fili ya amsa wannan gayyata, kuma ya amsa wannan goron gayyata da aka yi musu da kuma ƙalubalantarsu da aka yi, ya ce shi a shirye yake. ‘Yan uwa masu daraja, shi wannan Ɗan Anti yana daga cikin man, ko in ce shi ne kusan jagoran 'yan haƙiƙa, wadda da yawa malaman sunna suke cewa idan kana neman tantagaryen ɗan ɗariƙa na gaske wadda bai da taƙiyya kwata-kwata, shine ka samu irin su Ɗan Anti. Su za ka sha giya a aƙidarsu, za ka yi zinace-zinace, za ka yi komai da komai da kake so na iskanci. Saboda menene? Ai kana yin wazifa kuma kana yin azkarun da suke yi na ranar Juma'a. Don haka suke ganin wannan su laifinsu a tuban da suke yi ya fi ma yawan ƙarfin laifinsu. To don haka suke yi manya-manyan laifuka da niyyan wai istighfarin da suke da hailala da suke yi, suna ganin cewa ya fi ƙarfin zunubansu har ya ninninka. To sai suke halatta wa junansu irin wannan. To a yanzu dai malamanmu muke jira na sunna mu ji matakin da suka ɗauka. Ɗan Anti shi ya yi ƙoƙarin bayyana cewa shi ko a zo wajen shi ko kuma a zo a haɗu a wani shafi na yanan gizo-gizo, wadda dama an saba irin wannan, ga manya-manyan shafuffuka nan dukka ana yi. To na san malaman sunna su ma ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, tunda ya riga ya amsa, za a tattauna da shi ta ƙasa, a ji kuma menene ya kamata a yi, me ya kamata kuma a haɗu a kai da ƙa'idodin da za a sa na tattaunawa ɗin. Saboda in ba an sa ƙa'ida ba sai wani ya zo da shirme, in ba an sa ƙa'ida ba sai kuma abun ya zo ma ba tsari. To amma alhamdulillah, malaman sunna suna iya ƙoƙari wajen sa ƙa'ida da kuma tsari a irin waɗannan munazara da ake gudanarwa. Wannan abu ya yi daɗi saboda fito da gaskiya da kuma nuna cewa tabbas wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Sunna dai ta kafu a Najeriya insha Allahu, babu ranar da za ta tafi, sai dai ɗariƙu da shi'anci da sauran muggan aƙidu na ɓatar da mutane sai dai su bar ƙasan. Insha Allahu za a ci gaba da yaƙarsu ta hanyar munazara da kuma hanyar tattaunawa. Mu addu'a mu shine Ɗan Anti ya karɓi gaskiya idan an zo wannan tattaunawa, ya yi watsi da aƙidar da yake kai ta a haƙiƙa, ya kuma rungumi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce dai wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To don haka zan bar ku da Ɗan Anti ku ji jawabansa na wannan amsawa da ya yi na wannan muƙabala. Za ku saurare shi insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, da safen nan na haɗu da wani bidiyo wanda a cikinta wani ɗan uwa yana jawabin amsa gayyata da mu muka yi na abin da ya shafi muƙabala akan aƙidan da muke kai na haƙiƙa, a haƙiƙan wanda suka yarda komai Allah ne.
To ya ci ya naji ya faɗa, duk da dai ban san sunansa ba, saboda a wanda aka kawo min ban ji sunansa ba. Ya amsa cewa a madadin ƙungiya ne, ya kikkira wasu sassa, ya ce duka a madadin su ne, har da wasu malamai ma, ya ce suna nan suna jira akan wannan matsalar za a zo a tattauna. To ni ma na sadu da nashi bidiyo ɗin, kuma alhamdulillahi ni ma na amsa. A cikin jawabin shi ya ce duk inda aka shirya a gaya musu, ko za su taso su zo ne. To alhamdulillah, in za su taso ne masu zo, mu muna da masauki da yardan Ubangiji za mu karɓe su. Idan kuma hakan ya zamo ya yi tsauri ko kuma ba mu yi amfani da sauƙin da muka samu na zamani ba, to za a iya tuntuɓan ɗaya daga cikin feji da ake da su, wanda dama an saba tattauna maganganu na addini a kai, ba wai ga mu kawai ba, ga wasu ma da yawa. To za a iya yin amfani da wannan wurin. A duk lokacin da kuka daidaita, to za ku iya ku sanar da mu ta wannan hanyar. Su dukkansu wayannan mutanen masu gidan rediyon suna da lambobinmu. In kuka tuntuɓe su, za su sanar da mu cewa an sa rana kaza. Muka daidaita akan ranan, to sai kuma fita mu yi abin da ya kamata. Sannan ko da dai na so a ce tunda akwai makabala, to da ba sai ya ce komai ba, amma ya ɗan kawo hari, yana cewa ai irin aƙidan nan na komai Allah tun ba yanzu ba, tun zamanin baya can na magabata, ya kai ga ana kama su, ana yanka musu hukuncin kisa, an kakkashe su. Ya kawo littattafan da suka rubuta haka, har da ciki daga ciki har da ya kawo littafin Shehu Ibrahim na Kashiful Ilbasi. To ba nan ne maganan take ba. Maganan tsana akan abin da ya shafi aƙida, ba 'yan haƙiƙa ne kawai suka fuskanci kisa akan rashin fahimta ba, ba su bane kawai. Yawa akwai da yawa, ko su ahlus sunna sun fuskanci tsana da ya kai kisa a wurin Shi'a, Shi'a ta fuskanci tsana da ya kai har kisa da ɗauri a wurin sunna. In za ku lura, ahlus sunnan da ahlus sunnan su kansu su ma suna fuskantar haka, saboda kaga Ibn Taymiyya da aka kulle shi har ya mutu a prison, sai kaga ba wai a'a yan Shi'a ne suka ɗaure shi ko kuma yan haƙiƙa ne suka ɗaure shi ba. So saboda haka rashin fahimta yakan kawo ƙarfin mulki ya shiga cikin al'amari a